Akwai abubuwan da shi can shugaba Olusegun Obasanjo a lokacin mulkin shi aka yi da har yanzu yana haunting ɗinmu.
Matasa, ina mafita?
To a gaskiya mun zo ne a lokacin da lokacin wuya, gwamnatin ma APC gaba ɗaya tun daga lokacin Janar Muhammadu Buhari. So shi ma ya yi yin shi, sai kuma abubuwan da aka ga kaman ba a yi daidai ba, irin kamar su Nigerian Air ɗin nan, yanzu ana so a yi reviewing ɗin shi a ga ya so wannan kamar continuity kenan. So amma akwai abubuwa da yawa wanda tun a ce tun maybe lokacin da demokradiyya, tun a ce tun daga 1999, akwai abubuwan da shi can shugaba Olusegun Obasanjo a lokacin mulkin shi aka yi da har yanzu yana haunting ɗinmu. So wannan na baka misali ne saboda ka gane irin rot ɗin ƙalubale, yawwa, da ya zama abu a tun zamanin Obasanjo har yanzu ba a gama warwarewa ba.
Ƙalubalen da
To balantana ma a ce abubuwa lokacin Buhari, ko balantana a ce abubuwa lokacin Goodluck, ko lokacin marigayi Shehu Umar Musa Yar'adua. So abubuwa ne da yawa Najeriya ta kunsa. Maganar subsidy tun lokacin
Eh, shine ban tare numfashinka ba, kamar maganan shi wannan tallafi da ka ɗauko yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suke ganin wannan gwamnati ta samu matsala a kan shi da ta cire shi. Kana ganin kun yi kuskure?
Maganan gaskiya, it's dole ne sai an yi. Ai ba ma mu muka cire ba, tun lokacin Buhari ne aka cire, saboda ba za a iya ya sustaining ba kuma idan ana karɓo bashi. Ba zai ɗore ba. Ya riga ya kai ga ɗayan gwamnatin har ta fara karɓan bashi ne don ta biya albashi. So kaga ba zai yiwu a ce kuma ƙasa kamar Najeriya muna karɓan bashi don mu biya albashi ba, ba wai mu karɓi bashi don mu yi tituna ko wayan abubuwan ba, saboda yanayin da mai yake tsada a duniya ma gaba ɗaya tun zamanin baya. Kamar yadda har yanzu mu koma bayan da muna da refineries da suke functioning already na Nigeria, so da duk abubuwan ne zai zo mana da sauƙi. Yanzu for example, bayan Dangote da ya fara aiki, kaga wani lokaci mai zai hau kuma wani lokaci ya sauko. So wannan ya dan ma fara na kwanaki kaɗan kenan. So in muna da su da yawa, kasuwan zai zama wannan level ɗin. Kamar Saudi ana siyar da mai riyal 2 da wani abu. In kai converting a kuɗin Najeriya ɗari tara ne da wani abu zuwa 1,000. So
amma wasu za su ce kila yadda yanayin wato ci gaban rayuwa yake a Saudi ba haka yake a Najeriya ba.
Wasu kuma Eh, wasu kuma za su ce maka su ma yanzu haka a Saudi za su ce maka a kuntata musu ake yi saboda ai da mai ya fi ruwa arha.
ba za ka hada ba.
So kai na ga maka ne cewa akwai global kaman cap na OPEC na mai da za mai yana ana sayarwa a wannan rate ɗin da dole ne in daidai mutum na son ya ai duk kuɗin mu ba mu kai Saudi ba. So haka su ya kamata ma ce sun fi tallafa ma 'yan kasan saboda suna da wannan abun, suna da kuɗi, suna da shi in excess. Amma still saboda for sustainability, kamar da na gaya maka ne, dole ne sai an rage irin abubuwan kyauta. Gwamnati dama ana yi don a kawo sauƙi ma mutane ne, sai a nemi to a wata wani ɓanni za a yi. To yanzu kaga
Suna cewa kamar kun cire tallafi amma kuma babu tasirin da kuke magana, abubuwa na ƙara kamar mai targaɗe ne kuma ya samu karya, abubuwan daga nan sun ƙara yin sama tun da kafin zuwan ku ana magana cewa tsadar rayuwa yanzu gara jiya yau. Har yaushe kuke ganin za a samu sauyin da kuke tunani, ganin cewa ana tunkarar ma wani zaɓe?
Yau to yanzu ba mu maganar ma zaɓe ba ne ma tukun ma, da yanzu ai zaɓe nan da shekara 3 ne insha Allah. So yanzu magana kamar maganan kamar mai karya ne, idan kai karya an zo an ɗan fara haɗa kuma yayi lanƙwashe, idan an tashi a wannan karyan da za a kasa akwai zafi. So amma Allah idan aka ɗaure din zai dinga maka zafin, za a ce kar ka taka har lokacin da zai kai ka fara taka, har kuma Allah da za ka zo ka fara gudu. So yanzu a wannan stage ɗin muke. So ka ba da misali, saboda subsidy da aka cire, quite alright, mun shiga cikin wani yanayi, har ni ma ina siyan mai da 900 da wani abu zuwa 1,000 da wani abu. So kaga
Amma za a ce ku masu uwa a bakin murhu ne, ba ku san ma matsalar da Najeriya take ciki ba.
A'a, ai duk ɗan Najeriya ya sani, duk ɗan Najeriya, ai ko shugaban ƙasa ya sha faɗa, ai duk ɗan Najeriya ya san cewa sai dai in baka fita, saboda lalle lalle ana wahala. Amma wahalan ba wahalan da wai duk mugunta, ai kamar yadda faɗa dan siyasa sai mu riƙe Najeriya mu ta riƙe ta a dinga biyan mai a wannan arha din, amma kuma zai zama gaba wato su tsofaffin nan idan sun lokacin su ya wuce suka bar mu kuma Najeriya sai ta kuma wani abu kamar Zimbabwe.
Suna magana ba ku fito da shirye-shiryen da za su maye gurbin Tallafin da kuka cire ba, shi yasa ake cikin tsananin rayuwa.
Mun fito mana yanzu, for example.
Kamar wace hanya?
Kamar student loan da muke magana, saboda sanadiyan subsidy removal ɗin ne ake iya ba da wannan bashin. Bashi shi kuma ba interest, ba riba, shekara ko nawa za ka yi za ka biya, kuma ba sai ka san kowa ba ka yi apply za ka samu kuma ma a
Ina ga mutumin ƙauye wanda bai je makaranta ba, tunda shi ma ɗan Najeriya ne?
Eh, to ai muna nan tafiya. Shine kai ka tambaye ni kamar wani tsari muka fito da yanzu. Duk damuwan kowa yanzu, ai bai ma kamata mu ce ma muna da mutane a ƙauyukan mu da ba sa tafiya makaranta ba.
Amma me zaka ce ga magidanta misali, wayanda kila ba su san komai ba game da abin da ya shafi karatu, balle a ba su bashi? Me kuke musu?
Eh, to yanzu su kuma an kawo tsare-tsaren noma da aka ana ba da under Ministry of Agric, wanda shi Abu Kyari, Senator Abu Kyari yake, ana ba da su fertilizer, ana ba da kayan noma, da kuma akwai babban yayana wanda yake akwai Agricultural Development Fund, ban san me zan kira shi da Hausa, Yawa, gidauniya, yawa, wanda su ma da yawa an babba matasa ma da manoma da yawa.
kamar wata gidauniya.
Za ga ai kwanakin baya an ɗan shiga wani drought, ban san ya Da har aka jin tsoro cewa kamar noman abubuwan noma, amma kuma alhamdulillah sai ka ga an samu kuma yield, an samu noma, abubuwa an sassama saboda irin duk ɗin wannan abu ba mu kai ba, amma dai kuma irin su ne abubuwan da ake da hankali hankali da zai kai.
Fari.
Sai kuma gwamnoninmu mostly kaga an zo kuɗin su ya karu. Da wanda ake ba su 7,000, yanzu ana biyan su a ce 14,000 ko wani abu. Muka zo na muka duba kasan da cikin yanayin kasan da muke ciki, irin wannan abubuwa za ka ga su ma suna kawo sauƙi. Yanzu kamar student loan ɗin nan, yan arewa ne suka fi benefiting, yan arewa ne suka fi cin moriyar abun a number, based on percentage na number mutane. Har kai kuma yan kudu suna cewa, wato yan south suna cewa su ba a ba su. Ake to ai ba wanda ya hana ku, saboda kamar yadda enlightenment ne gwamnati, mutanen mu su yi ƙoƙari, especially student leaders mu daga arewa. So amma we need to even do more, su ga ya za a yi a dinga nemo irin abubuwan gwamnatin nan ana shiga ana kawo. To yanzu kaga ministan matasa shi ma akwai tsare-tsare da yawa da ya kawo. Akwai su Nigerian Youth Academy, wanda shi ma online ne zaka je ka yi courses da zaka iya irin saboda ka ba kanka skill.